Bayanin shi a taƙaice, shi sabulu wanda Tilawa Islamic Chemist suka samar, wanda suke haɗawa, baya ƙara miki fari. Kar ki siya wai dan kina son ya canza miki fata a matsayinki na baƙa ki zama fara. Kar ki siya domin haka. Za ki siya wannan sabulun ne kawai domin abubuwan da zan lissafa yanzu. Na farko, idan kina da ƙurajen fuska wanda ake kira pimples, za ki siya wannan sabulun, za ki yi amfani da shi, zai taimaka miki cikin yarda Allah. Idan ya zamanto kina da ƙuraje na jiki kowace iri, ƙanana ko manya, masu fashewa ko ba masu fashewa ba, za ki siya wannan sabulu na Tilawa Islamic Chemist, zai ba da gudunmawa wajen gyara miki jiki insha Allahu. Kina iya siyan wannan sabulun idan ya zamanto fatar ki busasshiya ce, musamman yanzu da aka fara yin sanyi. Fatar ki za ta riƙa bushewa ko tana tsatsagewa, tana darewa, amma ba wai na jini ba, a'a, akwai masu irin wannan halitta, to za ki iya amfani da wannan sabulu. Idan ya zamanto kai namiji ne, kana fama da ƙurajen fuska ko ƙurajen aski ko gishirin hanci, za ka iya amfani da wannan. Mutumin da ya yi amfani da mai, musamman mata, wanda ta je ta sai wani mai mai canza fata, wadda Allah Subhanahu Wata'ala ya halicce ta baƙa ce, sai ta ce ita so take ta zama fara, sai ta je ta rashin sa'a, ta je ta sai man da ya caccanza mata fuska, ya zamanto nan baƙi, nan fari, nan baƙi, nan fari, ya zamanto fuskar ta yi dameji, ko kuma hannayenta duk inda gaɓar hannu yake yayi baƙin ƙirin, ko kuma inda gaɓar ƙafa take duk sun yi baƙin ƙirin. Kai kana ganin ta yadda ka san wadda ta faɗa wuta ko ta aka watsa mata ruwan zafi, jikin duk ya canza. To ki sai wannan sabulun ki amfani da shi, in Allah da zai saisaita kuma zai daidaita miki, ya'ani wannan mai ko wannan sabulu da kika siya na canza fata wanda ya ɓata miki jiki. Za a yi amfani da shi ga yara wanda suke fama da ƙaiƙayin jiki ko ƙurajen jiki. Za a yi amfani da shi ga yara waɗanda suke baƙon dauro ko kuma ƙuraje wanda yake fito musu, ko ƙanzuwa ko maƙero. Duk wannan sabulun insha Allahu rabbi za a yi amfani da shi. Ana yin wanka da shi tsaf kamar yadda ake yin wanka da kowane irin sabulu. Yana gyara fata, yana sa fatar ta yi santsi, yana sa fatar ta yi haske, haske ba na fari ba, a'a, za ta yi sheƙi, ya zamanto duk wani abin da yake jikin fata wanda yake hana fata jin daɗi za ta kau da shi cikin yarda Allah. Sabulun ga nan kuna gani kamar yadda aka samar da shi. Duk wanda yake buƙata za ku yi mana magana, kun san mu ba ma ƙasa a gwiwa. In Allah da duk inda kake za a iya tura maka wannan sabulu kuma ya amfane ka, ka samu lafiya, kuma ya zamanto ka gyara jikinka. Ko ba komai, ba wani abu da ke damunka, za ka iya siyan wannan sabulun ya zama maka abin wanka. Ku da kuka siya kun gani, kun ba su labari kuma sun yi. Allah Ubangiji ya datar da mu.